A mutanen jihar Sokoto, kowa ya san cewa an samu gobara, jarrabawa ta gobara a yau ne ko jiya ne? Yau ne. A wannan makaranta tana miƙa wato saƙo na jajantawa ga dukkan al'ummar mutanen Sokoto, 'yan kasuwa wanda wannan musifa ta shafe su, kuma muna ce musu abin da Allah ya ce: alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka muna roƙon Allah, wanda suka rasa arziki ko wani abu na arziki cikin wannan gobaran, Allah da ya kawo babu a yanzu, to Allah kuma ya kawo musu a nan gaba. Malamai suna faɗa suna cewa wa man asha fi duniya fala budda an yara min al'aishi ma yasfu wa ma yatakaddaru. In dai kana rayuwa a duniya, dole sai ka ci karo da ɗayan abubuwa guda huɗu, kuma suna da kishiyoyi guda huɗu. Akwai sururun wa huznun, farin ciki da kuma baƙin ciki. In ka ƙirga riba yau, ka ƙirga hasara. In ka yi dariya yau, gobe ka yi kuka. In ka yi nasara yau, jibi ka kare. Da haka dama in ka ƙirga riba a harkar kasuwanci, ka jira akwai ran da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo ainihin wato jarrabawa. Shine sururun wa huznun ɗin. Sannan wajtima'un wa furqatun, akwai haɗuwa, akwai rabuwa. Wa usrun wa yusrun, akwai tsanani, akwai sauƙi. Summa suqumun wa afiya, sannan akwai lafiya da kuma rashin lafiya. Da haka wannan makaranta tana jajanta al'ummar jihar Sokoto gabaki ɗaya, 'yan kasuwa wanda wannan musifa ta shafa, suka rasa dukiyoyinsu a ciki. Allah ka ba su haƙuri, ka ba su ladan haƙuri, sannan Allah ka dawo musu abin da suka rasa na arziki sama da abin da suka yi harasa hara don tsarkin sunayensa.